Accra, babban birnin Ghana, wata gobara ta tashi a unguwar masu ƙaramin ƙarfi inda ta raba ɗaruruwan mutane da gidajensu a daidai lokacin da ake ɗaukar matakan hana yaɗuwar cutar coronavirus. A Amurka, cutar coronavirus na ci gaba da kisan Amurkawa 'yan asalin Afirka fiye da 'yan Amurka, a cewar alƙaluman farko da jami'ai suka ce sun nuna bambance-bambancen matakin lafiya da samun ayyukan kiwon lafiya. A Burkina Faso, ƙungiyar kula da ingancin abinci ta duniya tana rarraba safar hannu tare da samar da wuraren wanke hannu ga mutanen da rikici ya raba da muhallansu a zaman wani matakin daƙile yaduwar cutar COVID-19. An buƙaci 'yan ƙasar Rwanda da su zauna a gidajensu a ranar farko ta bikin tunawa da kisan kiyashin da aka yi wa 'yan ƙabilar Tutsi a shekara ta 1994. Ministan babban birnin tarayyar Najeriya ya dudduba kayayyakin aiki a sabon sansanin killace masu cutar COVID-19 irinsa na biyu da aka gina a Abuja.